Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ka ci amanan mu, ka yi albazaranci da dukiyar mu. Jama'a, assalamu alaikum, yan uwana al'umman kasa Najeriya. Duk wanda ya ci da wannan bidiyo ya taimaka min da sharing. Ina bukatan sharing naku a wannan bidiyo. Yan ball namu na mata, wato Super Falcons, wanda sun yi winning na Africa Cup. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya raba musu gidaje mai ɗauke da ɗaki uku uku a Abuja, kuma ya ba su dala 100,000 100, manajoji dala 50,000 50,000, kuma gwamnoni sun kara musu naira miliyan 10 10. Dala 100,000 ya kama naira miliyan 152, dala 50,000 ya kama naira miliyan 76. Total kuɗin da shugaban Najeriya ba wa'annan 'yan bol da su da manajojinsu, biliyan 4 da miliyan 513 da dubu 736. Ku duba wani cin amanan kasa, jama'a. Ya ɗauka kuma da gida fa ya ba su fa, gwamnoni sun kara musu naira miliyan 10 10. Ga sojojinmu ana kashe su. Wallahi in an kashe soja a kasan nan, ba a iya ɗauka naira miliyan 2, 3 a ɗauka ba iyalan shi. Shekara ɗaya, biyu, sai dai yan uwa su fara taimakawa iyalan shi. Ku duba irin zaluncin da ake mana a kasan nan. Yan bol da suna buga bol a Turai already suna da dukiyansu da su sun tara nasu. Ba salary ba ne ake biyan su da kuɗin mu? Duk sun buga bol sun yi winning, salaryn da ake ba su fa, ko sun yi winning ko ba su yi winning ba, ana ba su salary kuma da dukiyan kasa. Za a ɗauka dukiyan kasa a yi albazaranci da shi. Tiriliyan, biliyan 4 da miliyan 500 da wani abu za a ɗauka ba wayannan. A ɗauka gidaje a Abuja a ba su mai ɗauke da ɗaki guda uku uku. Gidan nan nawa ya kama? Nawa dukiyan mu aka ɓatar a wannan abu? Ga mu muna cikin wahala, muna cikin kunci, muna cikin yunwa, kasa tana cikin matsalan tsaro. Duk wayannan bai dame ku ba. Wannan jiha yau a kashe mutum kaza, wannan jiha yau a kashe mutum kaza, yunwa yana kashe yara asibiti, ba ku taimaka musu. Wai yan bol, yan bol, za ku ɗauka wayannan kuɗi ku yi waste. Mu dole mu fita mu gaya muku gaskiya. Son da za mu yi muku shine mu gaya muku gaskiya. Abinda kuna mana ba daidai ba, ku gyara. Gwamnoninmu, ministocinmu, sanatocinmu, ku ji tsoron Allah, ku gyara kasan nan. Kuna da daman da za ku gyara kasan nan. Ku cire kwaɗayi, ku cire son zuciya da son tara wa 'ya'yanku dukiya, za ku gyara mana kasan nan. Mu dole mu fita mu gaya muku gaskiya. Ba mu tsoron kowaye. Abin da muke yi, in mutum yana jin haushi, in mutum ya kama mu, ya mai da mu cikin uwarmu in ya isa. Abin da mutum bai isa ya mana ba a duniya kenan, ka mai da mu yanda muka fita. Saboda haka, shugaban Najeriya, ka ci amanan al'umman kasa, ka yi albazaranci da dukiyarmu. Gwamnoni, gwamnoni, jihohinku yana cikin bala'i. Miliyan 10 10 nan kun hada miliyan 10 so 20 da wani abu, so 24, nawa yake? Ku je ku taimaka mana. Wani kauye kwamar ruwan sha babu, borehole ba ku isa ku tona ba. Za ku zo kawai din a ce ƙoƙari, ƙoƙari me kun yi? Mu ba ku yi mana ƙoƙari ba, mu cin amanar muku kai. Dole mu gaya muku gaskiya. Shugaban Najeriya, ka fita ka mana abin da ya dace a lokacin da ya rage maka dan kankanin nan. Don 2027, ko kana so ko baka so, dole mu taka ka. Sai mun taka ka, dole ka koma Lagos. Abuja ba gurin zaman ka ba ne. Tun daga shigan ka har yau zalunci kawai kake mana. Wallahi tallahi bana tsoron kowaye. Wasu kiraye kirayen da kuke mun, waye bidiyon da kana yi ka sassauta, ya zan sassauta? Yan wani suna cikin bala'i, ana kashe mu. Ni ba zan taɓa sassauta ba. Dole mu gaya muku gaskiya. In za ku gyara, ku gyara. Sai sace mana dukiyoyi kuna tara ma 'ya'yanku, sai albazaranci da dukiya, kuna kai dukiya wurin da bai dace ba, sai ciyo mana bashi kuke ta yi, kuma kuna kara mana bala'i a kasa. Mu al'umman kasa muna cikin kunci, muna cikin bala'i. Mu daidai muke da mai zama prison. Dole mu gaya muku gaskiya. Ku yi mun sharing na wannan video faka faka.